الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك، ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي
Empty, empty, babu soso a kan shi, babu soso. This one.
تكبيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
إن شاء الله za mu ɗora kan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Ankabut. Jiya mun kwana ƙarshen aya ta 3 a wannan sura mai albarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ja hankalin waɗanda suka yi imani cewa ba za su zama masu tabbataccen imani ba dole har sai Allah ya jarabce su. Jarrabawa sunnar Allah ce a cikin rayuwa. Allah ya ce, wa laqad fatanna alladhina min qablihim. Allah ya ce hakika mun jarrabi al'ummomin da suka gabace su. Ma'ana mun jarrabi al'ummomin da suka gabaci Al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Me yasa ake jarrabawa? Allah ce fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Domin Allah ya bayyana da waɗanda suka yi gaskiya cikin imaninsu. Imanin na gaskiya ne, na gaskiya ne. Wal ya'lamanna al-kadhibin, kuma Allah ya bayyana da waɗanda suka yi ƙarya a cikin da'awarsu ta imani. Kenan babu wanda zai zama mai imani, imaninsa ya zama tabbataccen imani, har sai Allah ya jarabce shi akan imani. Mun karanta ayoyi da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa am hasibtum an tadkhulul jannata. Allah ce yanzu kuna tsammani haka za ku wuce ku je ku shiga aljanna don kun ce kun yi imani, alhalin irin abun da ya samu al'ummomin da suka gabace ku bai same ku ba? Kamar wani ne ya tambayi Allah ya ce me ya same su? Allah ce masatumul ba'sa wa dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasul wal ladina amanu ma'ahu mata nasrullah. Allah ya ce mun jarabce su da talauci, mun jarabce su da cututtuka, mun jarabce su da matsatsin rayuwa. Allah ya ce mun jarabce su, mun jijjiga al'amarinsu. Allah ya ce har takan kai wa annabinsu, manzonsu da waɗanda suka yi imani tare da shi suna cewa yaushe ne nasarar Allah za ta zo. Kaga ai an ji jiki.
Na'am.
To wannan sunnar Allah ce a cikin imani da kake cewa kayi imani. Allah ya ce to ka shirya, akwai ƙalubale game da imani, akwai jarrabawa akan imani. Wannan aljanna, aljanna da muke roƙon Allah muke so mu shiga, Allah ya ce to ba za ku shiga aljanna ba sai an muku jarrabawa. Wannan kuma duk wani matsayi ko a rayuwar duniya ne. Idan aka ce wannan likita ne, baka san iya jarrabawan da ya fuskanta ba kafin ya kai wannan mataki. Idan an ce wannan injiniya ne, idan an ce wannan abu kaza ne, idan an ce wannan abu kaza ne, to sai an yi gwaji kafin a tantance abin da yake nagartacce da kuma wanda ba nagartacce.
Na'am.
Mun karanta a Suratul Nur waɗanda suka ce sun yi imani, Allah ya ce amma ba mu'minai ba ne. Me yasa ba mu'minai ba ne? Allah ya ce saboda in an kiraye su zuwa ga hukuncin Allah, hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah ya ce suna juya baya. Allah ya ce, manzon Allah ya ce, mutum ya yi watsi ya kama tafiyarsa. Allah ya ce to wannan kuma ba zai dawo ya ce shi mu'mini ba.
Na'am.
إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا. Allah ya ce furuci da ke fita daga bakin mu'minai, in dai mu'mini aka ce mishi ga hukuncin Allah, ga hukuncin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi, to yakan ce kawai mun ji mun bi.
Na'am.
Mun ji mun bi. Saboda haka ƴan uwa masu albarka, abin da Suratul Ankabut ta fara da shi shine wannan maganin imani da muke akwai jarrabawa a kansa. Mun kuma karanta ayoyi da suke bayani akan nau'uka irin na jarrabawa da mumini zai fuskanta. Mun ji irin jarrabawa da Annabi Ibrahim ya samu kansa a ciki, irin jarrabawa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya samu kansa a ciki. Ga irin jarrabawar Annabi Ayyub alaihi salatu wassalam, irin jarrabawar Annabi Sulaiman, wa laqad fatanna Sulaiman.
ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب.
Annabi Dauda ma Allah ya ce wa zanna Dawudu annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa karra raki'an wa anab.
ما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب.
To Annabi ya ce shi kuma jarrabawar mataki mataki, yadda na manzanni ya zo da zafi da tsanani, haka kuma na sahabbai, haka kuma na tabi'ai, haka atba'u tabi'in, haka kuma wanda suka biyo su a baya, gwargwadon imanin mutum da Allah da riƙonsa da addini, to gwargwadon jarrabawar da za a mishi.
Na'am.
Saboda ka jarrabawa akwai jarrabawa. Nasararka shi ne ka ci wannan jarrabawa da Allah subhanahu wa ta'ala ya maka.
Allah ya samu dace. To za mu tashi a farkon aya ta 4. To sai Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون. من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم.
Allah ya ce: am hasiban ladina ya'maluna sayyi'ati an yasbiquna. Allah ya ce yanzu zato suke yi, tsammani suke yi, alladina ya'maluna sayyi'ati, waɗanda suke munanan ayyuka, an yasbiquna, Allah ya ce za su tsere mana, za su kubuce mana. Allah ya ce ba za mu ci musu ba. Ma'ana su aikata munanan ayyuka kuma ya tafi a banza. Allah ya ce haka suke tsammani. Am hasiban ladina ya'maluna sayyi'ati, Allah ya ce yanzu zato suke yi waɗanda suke aikata munanan ayyuka an yasbiquna, Allah ya ce za su tsere mana, za su tafi su sha bayan sun yi munanan ayyukan kuma ba abin da zai biyo baya. Allah ce sa'a ma yahkumun. Allah ce wannan hukunci da suke yi, Allah ce ya muna. Ka ɗauka za ka yi abin da ka ga dama kuma ka wuce ka tafi salon alun. Allah ce ka yi mummunan tunani. Allah ce ka yi mummunan tunani. Idan mutum zai aikata munanan ayyuka, to dole akwai abin da zai biyo baya. Wannan sunna ce ta Allah. Ibn Qayyim yake cewa Allah ya ƙulla alaƙa tsakanin saƙon Allah da shiga matsala, ya ce irin yadda ya ƙulla alaƙa tsakanin wuta da ƙuna. In baka ƙone ba, baka sa abinka ba. Idan baka shiga matsala ba, baka saba ma Allah ba. Kawai sai dai a jira lokaci. Allah ya ce am hasiban ladina ya'maluna sayyi'ati an yasbiquna. Yanzu waɗanda suke aikata munanan ayyuka, Allah ya ce suna ji za su tafi babu komai, ba abin da zai biyo baya. Allah ya ce sa'a ma yahkumun. Wannan hukunci, wannan tunani da suke yi, Allah ya ce mummunan tunani ne. Allah ya ce tunanin su ya munana, dole akwai abin da zai biyo baya. Wannan kuma tsari ne na Allah akan rayuwa, tsari ne na Allah akan rayuwa. Duk abin da ka ga kake aikatawa ba daidai ba, malam, ka shirya karɓar sakamakonsu, ka shirya karɓar sakamakonsu, da ka karɓa, da ka karɓa. Wannan kuma kowa Hausawa abin da suka ce, abin da ka shuka shi za ka girba. Mutum ba zai shuka gero ya je gonarsa ya girbe dawa. Mutum ba zai shuka shinkafa ya je ya girbe alkama. Abin da ka shuka nan, to yadda ka ga wannan karin maganan yake, malam, haka abin yake. Komai da sakamako irin nasa. Akwai waɗanda Allah ya ba da misalsalinsu, sun riƙa, sun kai, sun kawo. Wa Adam wa Thamuda wa qad tabayyana lakum min masakinihim.
وقد تبين لكم من مساكنهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين.
Wa Qaruna
وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين. فكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Allah ya ce wa Adam da Adawa wa Samuda da Samudawa wa qad tabayyana lakum min masakinihim. Allah ya ce ai wani sashi na gidajensu ya bayyana gare ku, ga gidajen, ga gidajen. Allah ya ce kun san dai ba ku ne kuka zauna a cikin irin waɗannan gidajen ba. Wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum. Allah ya ce shaytan ya kayatar musu da ayyukansu, ya tsara musu yadda za su bijire ma Allah, su juya baya ma dokokin Allah. Fasaddahum an sabili, sai ya kange su daga tafarkin Allah, wa kanu mustabsirin. Allah ce kuma bayi ne da suke da basira da za su iya fahimtar gaskiya. Wa Qaruna, Allah ce da Qaruna, wa Hamana, wa Qaruna, wa Fir'auna da Fir'auna, wa Hamana da Hamana. Kai daga jin sunayen nan kasan ƙarshen rashin arziki.
Allah ba da lada.
Shi yasa Alƙur'ani, da za mu riƙe Ƙur'ani a ma'aunansa, idan aikin arziki za ka yi, sai a kawo maka aikin arzikin wadda sai dai ka roƙi ka zama madamacinsu. Idan rashin arziki ne, akwai wadda rashin arzikinsa ko albashi aka ma baka isa kai ba. Idan kyauta ne, idan sadaka ne, duk abin da ka sa a gaba. Yanzu ai ga sunan Ƙaruna ya fito. Ƙaruna mai kuɗi ne, Allah ne ya ce mai kuɗi ne. Mai kuɗi ne ko ba mai kuɗi ne? Wanda Allah ya ce mai kuɗi ne, ai mai kuɗi ne. To duka duka, saboda ka idan ruwa ne, akwai su inna balawnakum kama balawna. Alƙur'ani haka yake. Adawa da suka riƙa suka kama ƙasa sun taɓa gaya ma annabinsu, Annabi Hudu, man ashaddu minna quwwa.
فأما عاد بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون.
Suka samu Annabi Hudu alaihi salatu wassalam, suka ce kana ta yawan gaya mana za a yi mana azaba, za a yi mana azaba. Suka ce ka dube mu, ka dubi iyar man ashaddu minna quwwa, wai zai iya kama mu ya ladabtar da mu? Jama'a mun fahimta? Man ashaddu minna quwwa. Allah sai ya ce awalam yarau anna Allah alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa. Allah ta ba su lura ba, Allah da ya yi su ya fi su ƙarfi? In Allah zai yi mai ƙarfi, sai ya yi wanda ya fi shi ƙarfi. Da Allah ya tashi kashe su, sai turo musu guguwa. Ba ƙarshen ta ba guguwa, iska idan ta ɗauki mutum za ta kaɗa shi, sai ta yi sama da shi iyaka, sai ta sako shi. Idan ya faɗi sai kansa ya tsinke. Sakkaraha alaihim sab'a layalin.
سخرها عليهم سبع ليال وثمانية أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية.
Kwana 7 da ini 8 iskar kai tana kaɗa. Allah ce sai ga su a zuzube kamar itatuwan dabino. Ba magana ya kare. Suka je suka same shi, suka ce mishi to muna roƙonka, abinda ka ce in ba mu bi ka ba, in ba mu yi imani ba, abinda ka ce zai faru muna jira ya faru. Allah sai ce to su jira lokaci. Ka san shi Allah akwai time. Ko zaginsa kake, lokaci zai samu.
Ya saka da alkhairi.
Lokacin da al'amarin ya cika, Allah sai ya gangamo musu wannan guguwar ta azaba. Falamma ra'awhu aridan mustaqbila awdiyatihim.
عارضا مستقبلة أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا.
Falamma ra'awhu aridan mustaqbila
فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم.
Tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha.
تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم كذلك نجزي القوم المجرمين.
Lokacin da wannan guguwar ta taso, Allah ce falamma ra'awhu aridan mustaqbila awdiyatihim, lokacin da suka ga wannan iskan ta taso da duwatsu a cikinta, ta tinkaro gidajensu, ƙalu sai suka ce hadha aridun mumtiruna, suka ce ga ruwa ya taho, yau za mu samu ruwa, ga hadiri ya taso, za mu samu ruwa. Allah ya ce bal masta'jaltum bihi, Allah ce ba ruwa ba ne, abin da kuka ce a zo da shi. Rihun, Allah ya ce wata irin iska ce, fiha azabun alim, da take ɗauke da azaba mai raɗaɗi a cikinta, tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha, tana markaɗa duk abin da ta biyo kansa da izinin ubangijinta. Allah ce fa asbahu la yura illa masakin. Labarin ya kai, labarin ya kai. Wa samuda, samudawa su suka samu Annabi Salih alaihi salatu wassalam, suka ce mishi idan kai manzon Allah ne na gaske, ga wani dutse, ka fitar mana da raƙuma daga dutsen, za mu yi imani. Ya roƙi Allah raƙuma ta. Ba ka ji ana naƙatun lahi, naƙatun lahi. Sai ce to wannan raƙuma tun da aya ce da Allah ya bani a matsayin mu'jiza, to ga tsarin da za ku rayu da raƙumar. Sai suka je suka haɗa kai suka ce a kashe raƙuma, a kashe raƙuma. Kai ka san wanda ya kashe raƙumar Allah ai ya kashe jara. In Allah ce idin ba'atha ashqaha fa qala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha.
فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها.
Fakadzabuhu wa aqaruha.
فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها.
Lokacin da Annabi Salihu alaihi salatu wassalam ya samu labari suna shirin kashe raƙuma, sai ya je gargaɗe su, ya ce ku kiyayi raƙumar Allah, ku kiyayi raƙumar Allah. Fakadzabuhu, suka karyata shi, fa aqaruha, suka soke ta. Wani shaƙi aka samu shi ya je caka mata mashi. Fanadau sahibahum fata'ata fa'aqa. Shi kenan ta yi tangal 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 tangal, ta je ta faɗi, ta faɗi, ta mutu, ta mutu. Allah ya ce ma Annabi Salihu to ka gaya musu duk wanda zai yi abin da zai yi, wanda bai gama iskancinsa ba ma ya gama a kwana 3.
قال تمتعوا في داركم ثلاثة أيام.
Tamatta'u fi darikum thalathata ayyam. Allah ce duka samudawa, Allah ce saura musu kwana 3 a duniya. Duk wanda yake da abin da bai gama ba, Allah ce zai gama. Ba shi kenan ba.
Allah saka da alkhairi.
Kwana 3. Fadamdama alaihim, Allah ya yi markaɗe da daka a kansu. Fasawaha, kuma ya daidaita ta, kowa ya ɗanɗane ta, kuma ya ce wala ya khafu uqbaha. Allah ya ce ba ni tsoron me zai biyo baya. Yanzu in za a yi zaɓe ba kana ganin kowane sako da lungu ana zuwa yan sanda, saboda gwamnati tana tsoron me zai biyo baya. Allah ya ce shi kuma bai tsoron me zai biyo baya. Wala ya khafu uqbaha. Allah ya ce ba ni tsoron me zai biyo baya. In ya kashe babanka kawai ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. To akwai abin da zai biyo baya.
Allah saka da alkhairi.
Haka suka tafi. Allah ya ce wa Ƙaruna, haka Ƙaruna.
Ya zama zakaran gwajin dafi ga miyagun masu waɗanda dukiyarsu tana bayyana ne, ana sanin suna da dukiya ne kawai a wajen fantamawa. Sai Allah ya ba da labarin Ƙarun, wani fita da ya taɓa yi da mahaya da ado da aka yi na gwalagwalai da kayan ado da abubuwan da ya bayyana, sai da ya ɗauki hankalin al'umma.
فخرج على قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم.
Fa kharaja ala qaumihi fi zinati. Allah ce Ƙarun ya fito a cikin mutanensa a cikin ado, mahaya irin adon da aka musu, dawakai irin adon da aka musu, zagage irin adon da aka musu, wata irin fita ce da ba su taɓa ganin irin. Qala alladhina yazunnuna, qala alladhina yuriduna al-hayata ad-dunya. Allah ce sai ɗan duniya waɗanda damuwarsu abu ga duniya suka ce, ya laita lana mithla ma utiya Qarun, ina ma a ce mu ma muna da irin abin da aka bawa Karuna, innahu ladhu hazzin azim. Suka ce kai, Karuna yana da babbar. Idan ma wani in kana so ka gane mai dukiya ne, to idan an tashi bikin ƴaƴansa. Amma a harkar masallaci ba za ku san mai kuɗi ba. Talakawan anguwa ba za ku gane yana da hali ba. Idan marayu akwai su a gari ko a anguwa, ba za a gane mai kuɗi ba ne. Idan ana so a gane shi mai kuɗi ne, wani hidima, wani biki ya taso. Irin kuɗin su gano ne ke. To shi ma Allah ya faɗi yadda ya biyar da shi, domin gwamnatin Fir'auna yana daga cikin jigajiganta, rukunanta da Ƙaruna da Hamana. Allah ya ce wa Ƙaruna wa Fir'auna, Fir'auna kan ai ba sai an shafa. A wani kuma ka ji Allah ya ce wa Fir'auna dhul autad. Al autad jam'i ne na watat. Idan mulki ya kama kasa, Fir'auna shi kaɗai yakan zauna a ofis ya ce yau a kashe mutum 100,000, kuma ko peaceful demonstration ba wani sai.
Na'am.
Yakan tashi ce yau a yanka yara 50,000, yankan rago ko mita baka isa kai. Yanzu ko wanda ya isa wannan a duniya? Wallahi malam, shi yasa da Fir'auna ya mutu, da Fir'auna ya mutu, Allah ya tsamar da gawarsa daga ruwan, ruwa bai tafi da ita ba. Allah ce domin in yi wa'azi wa masu mulki da Fir'auna.
فاليوم تكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
Allah ya ce fal yawma nunajjika bi badanika, bayan Fir'auna ya mutu. Allah ya ce to yau zan tsamar da kai daga cikin ruwa da gangan jikinka, a ajiye ka a gefen ruwa kowa ya ganka, litakuna liman khalfaka aya. Allah ce don ka zama darasi wa masu mulki da yake bayan ka. To yanzu wani sai ya tashi ya tafi Egypt din, bai san amfanin ganin Fir'auna ba. Ai an nuna maka mai gidanku ne Fir'auna. Shi ya tafi ya je ya ga gawan Fir'auna ya gani, amma bai san wani darasi ne akan gawan Fir'aunan ba. Allah ce fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya, don ka zama aya, wa'azi ma wadda za su zo a bayan. Shi yasa idan mutum mai mulki ya gagara fahimtar alƙiblar mulki, to ya sa ma kansa sarkar da zai tafi wuta da kansa. Izina ake ɗauka. Idan ka shiga gidan gwamnati, kowane irin gidan gwamnati, gidan shugaban ƙasa ne, a gidan gwamnatin jiha ne, a local government, haka da hotunan wanda suka yi ciyamomi ga sunan a ofis. Akwai wadda lokacin da ya yi ciyaman na local government ɗin kan, a lokacin baka gama primary ba. Ya wuce ko bai wuce?
Akwai wanda lokacin da ya yi gwamna a jihar kan ko sakandare baka gama ba, yau kai ma kana ofis. Haka ne ko ba haka ba? Kai ma za ka wuce ko ba ka wuce? Wata rana a bayan hoton ka sai an samu hotuna sama da guda 50 yalla bai. Abu ya wuce, ya wuce. Dama ce da mai mulki ke amfani da ita ya gina abin da zai zama mai sadakatu jariya a ya gina al'umma, ya gina addininsa, ya gina jiharsa, ya gina ƙasarsa, ya yi aikin da gobe in an zo zai more shi har yana kwanci a kabari. Amma mulki ka nuna kuɗi aiki ba ne. Jama'a mun fahimta? Shugaban ƙasa ko gwamna kuma don yana da kuɗi ai ƙauyanci ne. Ai kai ai ka wuce wani. Kai yanzu ai kana aiki ne domin gina al'ummarka, domin samar musu da mafita. Jama'a mun fahimta? To irin masu mulki kuma na Allah an yi irin su Annabi Suleiman. Shi kujerar da ya hau ba a taɓa samun wanda ya hau irin ta ba. Da kansa da ya buga mulkin ya ɗaga hannu ya roƙi Allah ya ce, Allah kar ka sake ɗora wani akan kujera irin wannan.
قال رب اغفر لي ما ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب.
Annabi Suleiman ya ɗaga hannu ya roƙi Allah ganin yadda ya yi mulki. Shi a mulkinsa yana mulkan mutane, yana mulkan aljanu, su ifritu duk suna nan, su tururuwa duk suna nan, su alguda guda tsuntsaye duka suna nan. Kai da kansa ya ce wa utina min kulli shay. Ya ce duk abin da mulki yake buƙata an ba mu. Duk duniya akwai shugaban da yanzu ya ce utina min kulli shay. Annabi Suleiman aljani yakan yi laifi a mai duka, a sa mai sarka, a sa shi a sai. Haka Allah ya faɗa ba Qur'ani wa akarina muqarrani fil asfal.
وآخرين مقرنين في الأصفاد.
Allah ya ce ga kuma waɗansu aljanun an sa musu sarka, Allah ya ce an kule su. Akwai wanda sai sa wa aljani sarka yanzu? To malam, wannan shine language na addini. To yayi da ai wanda ya fahimci addini ka ce mishi ba kawai? Duk ta yadda ka zo ya san ire-irenka da iyayen gidan. Shi Annabi Suleiman dukiyar da yake gudanar da gwamnatinsa ba fetur ake sayarwa a samu kuɗi ba. Aljanu ne suke nitso a ɗebo gwalagwalai da lu'u-lu'u da duk abin da ake buƙata a zuwa. Amma wallahi Annabi Suleiman yana tsaye a kan kafansa ana aiki wa mutane yanki ciki yake. Ba a ofis ya mutu ba, ba a gidansa ya mutu. Saboda ya san hakkin waɗanda yake mulka. Amma yanzu daga mutum ya samu mulki shi kenan ƴaƴansa sun yi kuɗi, abokansa sun yi kuɗi, matarsa ta yi kuɗi, ƙannan matansa sun yi kuɗi, ƙannan kowa ya yi kuɗi. Haka ne kuma haka ne?
Haka ne.
Haka ne. To rashin fahimtar mulki, rashin fahimtar mulki. Allah ya ce wa Hamana da Hamana shi ne vice president.
Waziri.
Kasurgumin munafiki.
Allah ba lada.
Gwamnati da yawa, gwamnati da yawa, in ka samu shugaban da bai san Allah da addini ba, to gwamnati ba ta tsayawa sai da munafikai. Akwai waɗanda ake gaya musu ma ko takara ne ya ce musu to akwai irin malaman da sai ka gan su. In ka irin wannan malaman ba ka da su abin da zai yi ba, wallahi ƙarya ne. Wallahi ƙarya ne. Ƙarya ne. To Allah sai ya ce fa kullan akadna bi dhanbihi, babu sababiyya ce. Kowane ɗaya daga cikinsu Allah ya ce mun kama shi da irin laifin da ya aikata, abin da ya shuka Allah ya ce sai mun kwashi. Fa minhum wa minhum man arsalna alaihi hasiba. Allah ya ce daga cikinsu akwai wanda muka turo wa guguwa da iska mai ƙarfi da take ɗauke da tsakuwa, Adawa ke. Wa minhum man akazathu sayhatu. Allah ya ce daga cikinsu akwai da tsawa ta halakar da su, Samudawa kenan. Wa minhum man kasafna bihi al-arda. Allah ya ce daga cikin su akwai wanda muka kisfe shi a ƙasa, Ƙaruna kenan. Wa minhum man aghraqna. Allah ce daga cikin su akwai da muka nutsar a cikin ruwa, Fir'auna da Hamana. Fa ma kana Allah liyazlimahum. Allah ce kuma Allah bai musu haka dan ya zalunce su ba, walakin kanu anfusahum yazlimun. Allah ce su suka zalunce kansu. Kuma da in dai wai har kana tunani wai za ka yi abin da ka ga dama a sabon Allah kuma ka tafi salon alon, Allah ce wallahi ba kai tunani, wallahi ba kai tunani. Maganin shiga matsala na sabon Allah wallahi shi ne tuba. Saboda wani duniya yake nema, akan duniya sai ya haɗa kai da ƙungiyar tsafe-tsafe. Allah akbar. Wani sai ya haɗa kai da matsafa, wani sai an zub da jinin mutane. Wannan kujerar mulki da kake gani, da yawa akan shiga harkar tsafe-tsafe a kanta. Malam, wanda ya shiga harkar tsafi ɗani ɗaya, Allah ce ba shi da rabo a lahira, ba shi da rabo a lahira, ba shi da rabo a lahira, ba shi ba Allah, ba Allah, ba shi. Miyagun ayyuka, wannan zinace-zinace da biyan matan, duk ka shirya wa karɓar sakamakonsa, ka shirya wa karɓar sakamakonsa. Maganin sa kawai ka tuba ka daina. Shi kuma a tsarin Allah, in ka tuba ka daina, ka sha. Wallahi kana daga cikin rahamar Allah.
Na'am.
In ka tuba ka tubu ka daina, ruwa ta sha. Amma wallahi kana cikin abu, ka shirya maka karɓar abin da zai biyo. Shi Allah in ya ja layi, in ka tsallake, wallahi sai an ɗauke ka.
Na'am.
Wannan ƙa'idar ce. To Allah ya ce am hasibal ladina ya'maluna sayyi'ati an yasbiquna. Yanzu waɗanda suke aikata munanan ayyuka tsammani suke yi za su tafi salin alon? Allah ce ba dan musu komai ba, ba abin da zai biyo baya. Sa'a ma yahkumun. Allah ce wannan hukunci da suka yi na ganin za su tafi su sha babu komai, Allah ya ce wannan hukunci ya munana. Allah ya ce wannan hukunci ya munana, wannan hukunci ya munana. Annabi Adam alaihi salatu wassalam, itaciya ce Allah ya nuna mishi a cikin aljanna, ya ce mishi karkaci, duk aljanna ku ci ku sha yadda kuke so.
وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Allah ya ce wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna. Allah ya ce muka ce ya Adam, ku zauna da kai da matarka a gidan aljanna. Wa kula minha ragadan haisu shi'tuma, ku ci ku sha yadda kuke so, ta yadda kuka ga dama a gidan aljanna. Amma sai ce wala taqraba hadhihi shajara, kar ku kusanci wannan itace, kar ku taba ta, kar ku taba ta. Kasan shi kuma Allah akwai doka. Jarraba muke, jarraba muke. Shikenan ka gama tsamin bakinka da nasiharka da komi, shikenan kai ma sai ka gangaro a wayar abinda kake hana wan gashi, sai ya ga ya za ka yi, za ka wuce ko za ka kalla. Da wani iskancin da yake yi a wayarsa a bayan gari ma ba a yi haka ne ko ba haka ba? Ya faɗi ya jarraba ko bai faɗi ba? Ya faɗi. Eh, jarrabawa ce, shi Allah haka yake. Sai ce mishi to ga wannan itaciyar karkaci. Shi ɗan ya dinga kaiwa da kawowa, ya dinga kaiwa da kawowa, wa qasamahuma inni lakuma lamin nas.
وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين.
Sai da ya rantse ma Annabi Adam ce wallahi nasiha ce. Annabi Adam sai ya rafkana. Allah ya kira shi fa nasiya, sai ya manta. Kawai Annabi Adam da matarsa sai ga sun ci itace, sun ci itace, sun ci itace. Bayan sun ci itace, Allah sai ya kira su.
وناداهما ربهما ألم أنهكما قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Wa nadahuma rabbuhuma, ubangijinsu sai ya kiraye su, sun ci itaciya sun ci. Allah sai ya ce ma annabi Adam da matarsa, alam anhakuma an tilkuma shajara? Allah ya ce ma annabi Adam da Hawwa, ban hane ku cin itaciyar nan ba? Wa aqul lakuma inna shaytana lakuma aduwwun mubin, ban gaya muku ba cewa shaytan makiyin ku ne mabayyani? Yanzu ba yana jira ya ji me annabi Adam zai ce ba? To shi kuma Allah ne kuma tarbiyyar ne wannan ke. Duk wanda ake tuhuma dole sai an ba shi dama yin magana. Kar ka ce wa matarka ta je ta dawo daga anguwa ƙarfe 1, ta dawo ƙarfe 4, tana zuwa ka bauta da fara, a tambaye ta me ya faru. Idan ta kare kanta shi ke, idan ba ta kare kanta ba shi ke. Ba haka yi ma Iblis ba? Ya ce a yi sujuda, Iblis ya ƙi. Kala ya Iblisu, sai ya ce mishi ya Iblisu, ma laka alla takuna ma'a sajidin, me yasa ba ka yi sujuda ba? Ai Allah ya san me yasa bai yi sujuda ba. Ya sani ko bai sani ba? To amma saboda a karantar da kai, duk wanda za a hukunta sai an ba shi da. Ya ce ma Allah kawai ba zan yi ba. Lam akun li asjuda li basharin
قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمإ مسنون.
Ali ya ce lam akun li asjuda li basharin khalaqatahu min salsalin min hama'in masnun. Ya ce kawai ba zan yi ba ne. Ina ganin mutumin da aka yi shi da bushasshiyar bakar tabo a gabana mun sujuda. Ya ce ma Allah kawai ba zan yi ba ne. Ba ya ba da amsa ba? Saboda haka ba a la'ance shi ba sai bayan ya ba da amsa. Alam anhakuma an tilkuma shajara. Allah ce ma annabi Adam da matarsa, ban hane ku cin itaciyar nan ba? Wa aqul lakuma, ban gaya muku ba, inna shaytana lakuma aduwwun mubin? Shi yasa da jari wallahi kaga addini wanda zai yi da gaske ne kawai zai yi nasara. Yanzu haka kawai yarka tana gidan miji, za ta ɗebo maka rigiman gidanta ta kawo, tun kan fa mijin ya zo ya yi bayani, za ka ji daɗi yana cewa wannan bai san mutunci ba. To daɗi kana nan ne aka yi faɗa? Kana nan ne aka yi faɗa? Faɗansu da suka yi da daddare a gidansu. Yanzu yarka ta wadatu in ta ma bayani a hukunta mijin ba mutumin kirki ba ne da jawabin yarka. To kaga wadda zai tsaya ya yi daidai sai wadda ya yi zai yi addini tsakanin shi da Allah. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce musu ba na hana ku cin itaciyar ba? Me yasa kuka ci? Annabi Adam da matarsa ba su ce komai ba. Qala rabbana zalamna anfusana. Kawai suka ce Allah mun zalunci kanmu. Wa in lam taghfir lana, Allah kuma in baka gafarta mana cin itaciyar nan ba, wa tarhamna, Allah in baka ji kanmu da rahama ba, lanakunanna min al-khasirin, Allah za mu zama cikin wanda suka yi asara. Don su sun san saba ma Allah makomarsa. Kawai iya response da suka yi, Allah ba mu kyauta, mun zalunci kanmu, Allah ka yafe mana. Qala rabbana zalamna anfusana, suka ce ya Ubangiji mu mun zalunci kanmu. Wa in lam taghfir lana wa tarhamna, Allah in baka gafarta mana ba, baka ji kanmu ba, lanakunanna min al-khasirin, za mu zama cikin waɗanda suka yi asara. Allah ka yi haƙuri, ka yafe mana, ka yafe mana. Shi Allah da kansa ya ce fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi.
فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم.
Allah ya ce fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi innahu huwa tawwabur rahim. Allah ne ya laƙana ma annabi Adam kalmomin da zai yi tuban da su ma ya karɓe su daga wajen Allah ya tuba. Kuma Allah ce fataba alaihi, Allah ya yafe shi. Ina case close. An yafe shi, an yafe shi. To saboda amma wa'azi, a nuna ma darasi irin na rayuwa, bayan an gama case Allah sai ce mishi to a sauka daga aljanna. Allah magana bai kare ba, ce magana ya gama. Amma dai ku dawo duniya. Can da ake ce mishi wa kula minha ragadan, sai da annabi Adam ya dawo sai ya yi noma ya ci abinci.
Nana Hawwa da aka ce fakula minha ragadan, ku ci ku sha yadda kuke so, sai ta yi murhu ta yi abincin da za ta ci. Jama'a mun fahimta? Ba a yafe mishi ba, amma abun buga misali ne wani baya. Jama'a ne muna fahimta? Annabi Yunus shi ba ya fito da shi. Da ya je sai ya gamu da kangararru, yana yi ana ihu ana atule, sai ya zuciya ya yana tafiya sai ya fada matsala. Me ne laifinsa? Allah ce hukunce tafi. Shi yasa da aka matsa wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da cutarwa, Allah sai ya ja kunne shi ya ce mishi:
فاصبر لحكم ربك كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم.
Allah ce fasbir li hukmi rabbika, kai haƙuri da hukuncin Ubangijinka, wala takun ka sahibil huti, kar ka yi irin na mai kifin nan. Jama'a mun fahimta? Wato shi Allah yake in ya ce kai gabar, in kai gabar maso kudu za ka samu matsala. Inda ya ce kai, idan aka ce ka zauna kar ka tsuguna, in ka tsuguna za ka samu matsala. In an ce ka tsuguna kar ka zauna, in ka zauna za ka samu matsala. To can kawai sai ga Annabi Yunus a cikin kifi yana la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ka ji addu'a Annabi Adam ko? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Don Allah cewa ai yayi tsammani ba za mu tashi.
وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Allah ya ce wa zannuni, ma'abucin kifi, ba Annabi Yunus ba, in dhahaba mughadiban, lokacin da ya tafi ya bar mutanensa a cikin fushi, Allah sai ce fa zanna allan naqdira alayhi, shi ya ɗauka ba za mu yi mai komai ba. Fanada fi zulumat, Allah ta sai gashi a cikin. To shi kenan ya koma ga Allah. Allah ya fidda shi. Bayan an fidda shi aka ce to koma wajen wa'azi. Allah kuma ce ba dun tuba da wannan tasbihin ba har a tada alkiyama, Allah ya ce da yana cikin kifi.
فلولا أنه كان من المسبحين.
Falaula annahu kana min al-musabbihin, Allah ce ba dun ya samu kansa a cikin masu tasbihi a cikin kifin nan ba.
للبث في بطنه إلى يوم يبعثون.
To da yayi ta zama a cikin kifin har da za a tada bai. Jama'a mun fahimta? To shine Allah ya ce am hasibal ladina ya'maluna sayyi'ati an yasbiquna, waɗanda suke aikata laifuffuka, Allah ce zato tsammani suke yi za su tsere mana, ma'ana za su tafi babu komai. Sa'a ma yahkumun. Allah ce tir da wannan hukunci da suke yi. To sai Allah ya ce ƙara mana ɗaya.
من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم.
Man kana yarju liqa Allah, kuma duk wanda yake fatar gamuwa da Allah, saboda haka ya tsaya yayin aiki mai kyau, ya kyautata duk abin da ake buƙata ya kyautata. Duk abin da kaga muke yi na kowa wa kansa yake yi. Wala kowa wa kansa yake, kowa wa kansa yake. Allah ya ce man kana yarju liqa Allah, duk wanda ke fatar haɗuwa da Allah lami lafiya, su haɗu da Allah a cikin alkhairi, ya dace da rahamar Allah, to fa ya tsaya ya yi aiki mai kyau. Fa inna ajalan lahi la'at. Allah ce ajalin Allah da mutum. Yadda muke karatu nan, wallahi wata ran yammacin ka na farko aka bari, wata ran yammacin ka na farko aka bari, wata ran yammacin ka na farko aka bari. Zai zo ko ba zai zo? Allah ce fa inna ajalan lahi la'at. Allah ce gashi nan yana zuwa. Saboda haka idan kyawawan ayyuka kake yi, ajalin Allah na tafi. Idan munanan ayyuka kake yi, Allah ya ce ajalin Allah na tafi. Allah ya ce wa huwa samiul alim, Allah mai ji ne, Allah mai ilimi. Allah ya sa mu dace. To jama'a, sai mu kwana, sai kuma gobe in Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.